Jami'an tsaron ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen AES da kuma gudunmuwar sojojin ƙasar Rasha sun kai wasu hare-hare a ranar jiya zuwa wayewar garin yau ranar Alhamishi a wasu yankuna na ƙasar Kidal. Kamar yadda za ku gani a cikin wani faifan bidiyo wanda aka nuna wanda Africa Corps ta ɗauka a ranar jiya. Wannan bidiyo dai bidiyo ne wanda aka nuna yadda dakarun sojojin ƙasar suke shirin tafiya wannan kai hari. Wannan al'amari ya faro asali ne tun a ranar 25 ga watan Afrilu bayan wani hari da 'yan ta'adda suka kai a faɗin jihohin ƙasar Mali daban-daban. A cikin wannan bidiyon an ɗauko wani bidiyo inda 'yan ta'adda suka samu wani gari inda suke shirye-shirye, inda wannan al'umma kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, a yayin da aka ɗauko 'yan ta'addan ne sun samu wani gari a inda suke shirye-shiryen kai hari. Wannan mun kama muku baya ne kaɗan domin ganin yadda lamarin ya samo asali a ranar 25 ga watan da ya gabata. Kamar yadda kuke gani nan, a yayin da 'yan ta'addan ne suke cikin wani ɗan ƙauye, a yayin da aka hango su ana shirin tarwatsa wannan gari ne, amma 'yan ta'addan ba su sani ba. A nan lokacin da suke shirye-shiryen kai hari ne a wasu yankuna da ke cikin ƙasar Mali. Dalilin da ya sa muka ɗan koma muku baya kaɗan domin kusan dalilin da ya sa aka kai wasu hare-hare zafafa, wasu tagwayen hare-hare daban-daban a wasu yankuna na Kidal da wasu garuruwa na kusa da Kidal a ranar jiya zuwa wayewar garin yau. Kamar yadda kuka gani a cikin wannan guntun bidiyo, wannan da yadda aka fatattaki 'yan ta'addan ne yayin da aka hango su a wani sashe na ƙasar ta Mali. A yanzu haka dai a irin waɗannan yankunan ne ake ci gaba da fatattaka 'yan ta'addar da suke kai hare-hare a wasu yankuna a cikin ƙasar ta Mali. Tun bayan haɗin gwiwar da sojojin suka ƙara samu, sojojin ƙasashen AES da kuma sojojin ƙasar Rasha, a yanzu fa za a iya cewa 'yan ta'adda a wannan yankin sun shiga wani mawuyacin hali. Saboda a duk inda suka ɓuya ana zaƙulo su kuma za a tarwatsa su.
A wasu labarai da ke fitowa a manya-manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasar Mali, a yanzu haka suna magana ne akan wannan harin da sojojin suka kai a yankin Kidal, inda an tabbatar da cewa sojojin sun samu gagarumar nasara akan wannan hari, amma har ya zuwa wannan lokaci gwamnatin ƙasar Mali bata fitar da takamaiman irin nasarar da dakarun sojojin suka samu ba, ana ci gaba da gudanar da bincike, amma an tabbatar da cewa a ranar yau dai an fatattaki 'yan ta'adda da dama. Wannan hari dai an soma shi ne tun daga ranar jiya, inda aka riƙa lugudan wuta da jiragai, daga baya kuma dakarun sojojin suka bi ta ƙasa kuma suka ƙarasa ayyukansu. A yanzu haka ana jiran sakamakon da za a fitar na irin nasarar da sojojin ƙasar suka samu, don haka kuma sai ku ci gaba da bibiyan mu a duk lokacin da aka tabbatar da irin gagarumar nasarar da sojojin ƙasashen AES da kuma sojojin ƙasar Mali da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Rasha, za mu kawo muku cikakken bidiyo. Wani lokaci abin da ya sa ba ma ɗora muku irin nasarar da sojojin suke samu idan har sun yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda, lallai ana ɗaukar bidiyo, to amma kafar YouTube ce ba ta barin irin waɗannan bidiyoyi kan masu tashin hankali ko kuma wanda ake zubar da jini a riƙa ɗora su. Da zarar ka ɗora za a cire wannan bidiyon ko kuma ba za a bari ba ma mutane su ga wannan bidiyon. Dalilin da ya sa da mun sami irin waɗannan bidiyon, wani lokaci muna amfani da fotuna ne wanda dai za mu nuna ma al'umma irin nasarorin da ake samu. Muna kawo muku waɗannan labarai ne domin tabbatar da ce muku dakarun sojojin ƙasashen AES suna ci gaba da samun nasara, kuma a kowane lokaci za su ci gaba da samun nasara da yarda Allah, kamar yadda shugabannin ƙasashen AES ɗin suka yi alƙawarin cewa tabbas za su kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasashenmu na AES. Kuma muna taya su da addu'a Allah ya ba su sa'a su kawo ƙarshen wannan ta'addanci wanda wasu ƙasashen waje ne suke ɗaukan nauyin hare-haren da ake kawowa a cikin ƙasashenmu na AES. Kar da ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku mana liking in wannan bidiyon domin ya shiga ko'ina al'umma su ga irin nasarorin da sojojinmu suke samu da kuma ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa ƙasashen AES sun zamna lafiya. Sai mun gama a cikin wani bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ta Nijar Labari TV mai binciko muku abubuwan da ke faruwa a ƙasashenmu na AES.